Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi wata sabuwa bayan an yi sulhu da 'yan bindiga a jihar nan ta Katsina Local Government, yayin da masu saurare kuma sai ga wasu rahotanni na bayyana cewa an bar baya da ƙura. Wato dai har yanzu wannan 'yan bindiga ba su daina abin da suke yi ba game da cin karen nasu ba babbaka iya san ransu. Domin tabbar masu saurare, wannan fa wato dai al'amari na ƙoƙarin kai sojojin Najeriya wankin hula, na ƙoƙarin kai su dare. Domin tabbar masu saurare, har yanzu wannan 'yan bindiga dai ba su daina abin da suke aikatawa ba, yayin da suke shigowa wato dai cikin gari suna kwashe al'umma tare kuma da kwashe wato dai mata da yara, yayin da suke hallaka wato dai mazajen, su kuma wato dai 'yan matan ko su aure su ko su yi amfani da su. Masu saurare, suka gyara zama domin jan wannan wato dai bidiyo daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada Sunna Sakkwato, yayin da ya fito yake bayyana irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya kamar da sha'anin tsaro a Najeriya. Yanzu dai masu saurare, ga Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada kamar haka.
Wace an san uba ne. Dogo Gide da ya riƙe waɗannan yaran 'yan mata, an ka rasa yadda za a yi, an ka haɗa dattawa sun ka je sun ka ga uba ne. An ka zauna da uba ne, ka yi ma ɗanka magana don Allah ya dawo muna da ɗiyanmu. Uban ya tadda uwar Dogo Gide, uwar Dogo Gide an ka taso an ka tura ta daji. Ta zo ta yi magana da Dogo Gide cewa ya saki waɗannan yara. Wai Dogo Gide uwa ce ta yi mai magana na yana ganin girman ta, yace to ya yarda, amma sai an bashi miliyan 100. Don Allah, wanga ya kai ɗan iska ko bai kai ba? Wanga haka cewa a zauna da shi, to a zauna da shi ya saurari wa? Uwa ta yace ma ya yarda zai sako waɗannan yara, amma sai an bashi naira miliyan 100. Kanal ɗan Giwa yana cikin waɗanda an kasa cikin waɗanda za su shiga tsakani. An yi hira da shi, ya ce eh, lallai ya ce sai an bashi miliyan 100 saboda uwa ce ta yi magana.
Don shi Dogo Gide daga baya yanzu an ce su uwayen sun ce uwarsa ta sa baki cewa don Allah don bai saki 'yan yaran nan. Ya ce to shi zai sake su, amma da yake ya kashe kuɗi akan wannan abu da aka yi, saboda haka yanzu sai an biya shi miliyan 100. To shi yasa muka yarda da cewa din da Allah ya ƙoƙari a yi magana da jama'a a tara wannan miliyan 100 din a kuma.
Ɗaya daga cikin uwayen yaran ya yi hira da Dogo Gide, yana tambaya ta cewa kada a haɗa kuɗi a kai ma ka koma riƙewa. Wai Dogo Gide ka cewa to ka dai san na san girma.
Ku samu wannan yaran namu su ba hannunmu, suna jin tsoron a kai maka kuɗi kuma ka sake raba yaran nan ka sako suka fi sake su.
Aka san dai ba zan raina maganar mahaifina ne, ai ku tambaye su, ai su wannan ne ta zo, ai kuma don ina.
Eh, na yadda kowa ya san darajar mahaifin shi, na yadda kowa ya san darajar mahaifin shi, amma ina ga maka duk wanda za mu sai muka tunkara ko kuma duk wanda muka tunkara akan maganar biya maka.
Ga ya kai ɗan iska ko bai kai ba? To wanga kaka tunanin ku zauna ku yi wani alƙawari za ku yi da wannan. Saboda haka babu mafita illa waɗannan a buɗa musu wuta, a kashe na kashewa. In sun kaji wuta za su miƙa makamansu, su miƙa wuya. To abinda zai baku mamaki, kusan waɗannan sun kai yancin amana. Don wai masu cewa ta'addanci an kai musu ramuwa ta suka yi. Su Bello Turji duk uwayensu suna nan. Kar ku manta, Bello Turji akwai lokacin da jami'an tsaro sun ka zargi ubane yana Jigawa yana sayar da shanu. Jami'an tsaro sun kai zargin yana tura mu ubane shanu, an ka je Jigawa an haka mu ubane. Ana kamo uban Bello Turji, ya hito ya sanarwa ya ce ya bada 6 hours, wallahi in ba a kawo ubane ba wani abu na faruwa. Yan siyasa da sun ka san asirin suna tonuwa, kai tsaye an ka ɗauki uban Turji an ka sa shi cikin Hilux, an ka kai ma Turji ubane. Don Allah, ya rena gwamnatin Najeriya ko bai rena ba? To abinda zai ba ku mamaki, shi Dogo Gide da ya riƙe waɗancan yaran, ya riƙe wata yarinya guda, babanta wannan uban nata, wallahi da ana hira da shi, in kana da imani ka je maganganun da yake, bakin ciki zai taso ma. Kusa abin mamaki, ubanta ana kira ne Malam Sani. Kuna fahimta? Wato abin da ya faru, Sani Kawoji ake ce mai, Sani Ibrahim Kawoji. Wannan bawan Allah ya ce shi na ya koma ya ɗauke ɗiya.
Ba ma abun tuntuba ba. Kira shi ne shi wannan wanda an riƙe da ita lokaci ina General Hospital quarters can, senior staff quarters ne. Shi yana yaro gidana yake bara, irin yana wanke-wanke, irin a aike shi kasuwa da sauransu. Ka gani irin wannan duba zai iya kula tun da lokaci yaranta ne. To sai da baya in ya kira ne ce mini ai shi ne wani, kuma ya ambaci yara na ɗai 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 duk gaba ɗai, ina wani, ina wani, ina wani. Ka dubi.
Kuma inda za ku gano 'yan ta'adda sai suna cewa 'yan uwansu an kawa ta'addanci, wannan Sani Kawoji Bahillaci na.
Don Allah, inda ramuwa ta suka yi ga abin da an kawa ƴan uwansu, suna wa ƴan uwansu Hillani wannan ta'addancin? Ƴan ta'adda da suka yi ba su barin Hillani, ba su barin Hausawa, kowa yi ma ta'addanci suka yi. Amma in an ka taho sai su ce wai ƴan uwansu an kawa ta'addanci, ramuwa ta suka yi. Shi wannan Malam Sani Kawoji ya ce wallahi gida na yayi wanke wanke nan aka bashi abinci ana komi, sai gashi ɗiya ta yana cikin waɗanda ya ɗauka, kuma ya ce ya aure ta. Ya ce wata rana in ya bugo mai waya sai ya lissafa mai duk ɗiyan gida ne, ya ce ina wane, ina wane, ina wane. Don Allah, ka taɓa ganin maci amana irin wannan? Akwai maci amana irin wannan? Saboda haka mu abin da muka ca, irin matakai da gwamnatin Katsina ka ɗauka, da abin da gwamnatin Zamfara ka ɗauka, da abin da muke neman gwamnatin Sokoto ta ɗauka, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Waɗannan matasan da ake ɗauka su shiga daji su yi abin da ya kamata su ƙwato wannan shi a daidai. Waɗannan 'yan ta'adda, abin da zai baku mamaki, in sun ka samu injury fa, cikin daji suke aza katifa su kwanta su yi jinya, su zo cikin gari su ɗauki in karewa an kai. Akwai wani ɗan ta'adda da ake kira ɗan Gwaggo, lokacin da ya samu injury ga hannu, daji an ka je an ka aza mai katifa, an ka sa komandodi na 'yan ta'adda sun hagewaye shi. An ka ɗauki wani ya zo can daji ya ɗora shi, ka san lalacewa ta lalacewa ta mutanen mu. An ka ɗora shi nan yake yana communicated da waya, yana magana da duk wanda yake son yayi magana cikin gari. Duk wannan abubuwa suna nan suna faruwa. Kuma na sha faɗa muku, wai in ba a san inda 'yan ta'adda suke ba, ya aka yi ana son a yi sulhu da su a buga musu duk kwamandan?
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, ko da kuma da wannan da ya labulen shirin namu zai ɗiga aya a daidai wannan lokaci. Sai mu tara cikin wani shirin namu na anjima dai daga wasu har labaran. Masu saurare, mota lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Malami kuma duniya lafiya, Allah sa mu dace, mota lafiya.